Jamhuriyar Nijar. A jihar Katsina Maradi an kammala taron kwanaki 3 irin shi na farko a cikin tarihin jihar tun bayan fara mulkin dimokuraɗiyya domin tattauna hanyoyin da suka dace a bi domin yin ayyukan da za su kawo wa jihar ci gaba. Taron da ya ƙunshi ƙungiyoyin fararen hula da ma'aikatan gwamnati da na furoje-furoje da sauran masu ruwa da tsaki ta ɓangaren ci gaban al'umma a birni da karkara. Jihar Katsina Maradi dai duk da kasancewar ta cibiya a ta kasuwanci a jamhuriyar ta Nijar, 'yan kasuwa ba su fahimci mahimmancin biyan kuɗin haraji ba. Ƙara watan da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ɗaya dai daga cikin abubuwan da taron ya tattauna shine fahimtar da al'umma irin rawar da ya kamata su taka da kuma abin da ya kamata hukumomi a nasu ɓangaren su ma al'ummar. Muhammad Lawali Isa shine babban mataimakin shugaban da'irar babban birnin Katsina Maradi.
Dalilin da yasa wannan taro aka haɗa wa'annan mutane don sabida kowa da kowa ya san wajibin abin da ya cancanta a ce yayi don a kawo gudunmuwa da ci gaba ta huska abin da shafi jagoranci da muke yi. Kowa da kowa ya fahimci irin rawar da ya cancanta a ce ya taka, kawo gudunmuwar shi wanda yake da mahimmanci da mu magabata da 'yan horar hula da duk wani ma'aikaci, to ya kasance cewa mun dibi alƙibla guda cewa mun faranta mu al'ummar mu rai, kuma muna fatan cewa za mu ci gaba da irin wannan tattaunawa ya kasance cewa mun kawo abubuwa na ci gaba a cikin da'irar Maradi.
Ana batun gudunmuwa, ku daga naku ɓangare jagorori wace irin gudunmuwa kuka kawo?
Matsayin mu na magabata dole ya kasance cewa muna wayan mu mutane da kai. Mu matsayin mu na magabata, menene ya cancanta a ce mun yi ma al'umma wanda za ya daidaita musu ainihin cewa rayuwarsu su ji daɗi kuma ya kawo masu ci gaba? Shine muna jawo hankalin mutane duk irin yadda yake muke da tunani, duk irin yadda muke da yunkuri da ƙoƙari na cewa mu gabatar da abubuwa na alheri, to dole sai al'umma ta sauke wajibinta, ta ba da diyya da haraji da ya cancanta a ce ta ba da, da su ne ake hahaɗawa mu diba mu ce ɓangaren kiwon lahiya yana buƙatar kaza, akwai matsala kaza, ta kamata a yi kaza don a ƙara inganta kiwon lahiya da kingan fanninnika da dama. Dole sai al'umma ta ba da gudunmuwarta. Mutane suna da ƙarancin sanayya.
Me kuke yi takamaimai wajen fahimtar da jama'a muhimmancin haraji?
Ta huskar mu da'irar Maradi muna nan mun sa wani tsari, duk inda ƙungiyoyi suke na 'yan kasuwa muna tattaunawa da su, muna wayan masu da kai, muna ɗauko harajin da ya shafe su fanni fanni.
Da yake taron ya gayyato ɓangarori da dama na dukkan masu ruwa da tsaki game da abin da ya shafi ci gaban al'umma. Abdu Dannaito shine shugaban ƙungiyar farar hula ta Kodaye reshen jihar Maradi. Na kuma tambaye shi irin gudunmuwar da 'yan fararen hula suka kawo a wannan taro.
Mun yi haɗuwa 'yan jarida da 'yan hula tare da 'yan koti mai binciken magabata na koli na gwamnati. Mun yi dalla-dalla tare da su, sun haɗa mu aikinsu, mun ga cikaskin da ke da kwai cikin aikinsu, mun ga kuma irin yadda ya kamata a gyara, kuma mun ga irin rincaɓen da ake yi cikin ƙasar nan. Mun gani ba a sa mutanen da ya dace wurin da ya kamata. Kamar misali, inda ya kamata a kai mai ilimin ƙirgon kuɗi sai a kai mai ilimin tahiyar da mulki, kuma inda ya kamata a tai da wanda ya san ilimin tahiyar da mulki sai kawai a ɗauko wani wanda ba aikin shi ba ne sai a banka wurin. To duk irin wannan rincaɓe shine ya kawo komawa ga ƙasar nan. Mun yi bayanai, mun aika saƙo ga gwamnati, mun aika saƙo ga duk wani sashe wanda ya dace na a nema a gyara.
Shi dai ci gaban al'umma, kowace irin al'umma ce, yana samuwa ne da haɗin kai.